Faɗi lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ni sarauta ta Sabon Gari, an naɗa ni ranar Juma'a 9 ga watan Ramadan, kamar rana irin yau kenan. So ran Asabar aiki na farko da na fara shine ba da tallafi ga marayu wanda gwamnati ta bayar. Lokacin an bambance ba ana ba da mutum 150 ko 200 kowace gunduma. So daga wannan lokacin sai muka ƙara da 100, suka zan 350. Wata shekara in ban mancewa ba muka ƙara da 200, suka kai 500, wanda mun yi shekara kusan 4 muna haka nan. Wata shekara kuma sai muka upgrading saboda masu ba da tallafin ya ƙaru, sai muka ƙara shi ya kai har 1000. To daga 1000 ne har yanzu cikin iyawa Allah abin ya kai 2000. So ba mu san inda kuma Allah zai gwada mana inda za mu kaiwa ba insha Allah. Akwai marayu 1000 waɗanda za su amfana kuma suka amfana da wannan tallafi. Akwai sashen marayu waɗanda ake ba kuɗi naira 10,000 goma. Akwai sashen marayu waɗanda za a ba 5,000 5,000. Akwai kuma waɗanda za a ba kayan abinci, akwai kuma waɗanda za a ba kuɗin ɗinki da kuma abun ɗinki, yadi da kuma atamfa. Su ne dai jimlar su 1000 suka kai. Sai gajiyayyu su kuma daga cikin masu kula da marayun su ma akwai waɗanda a ba abinci, su ma a ba su kuɗi, su ne gajiyayyu kenan 700 waɗanda za a ba wannan tallafi gaba ɗaya jimla. Sai su jariran da ake tsinta, waɗanda ake yawa ba a san uwayensu ba, muna renon su kuma su ma aƙalla budget ɗinsu mutum 300 muka yi, wanda akai-akai muna ba su suma abinci da kuɗi na ɗinki da kuma sauran wasu buƙatoci nasu da makarantu da ake sa su. 2000 kenan. Na farko dai, na farkon aikin lokacin da yana uban ƙasa, ko na uban ƙasa mai martaba Sarki Alhaji Dr. Ibrahim Bello, an yi da sarakuna su yi taxin na uwayen ƙasa su je su karɓi zakka da waƙafi a yankunansu. Idan suka tara wannan zakkar da waƙafi da wanda gwamnati za ta bawa shine ake haɗawa a yi. So ni alhamdulillahi a masarautar Sabon Gari ina tara kuɗi sosai, har ma waɗanda nake ba sarautu na yi taxin ɗinsu, dole ne sai ka ba da gudunmuwa. Duk wanda adda sarauta ba zai yi ka riƙe sarauta a Sabon Gari ba, ko kuma ka riƙe sarauta ta magajin gari a baka sarauta a ce baka tallafin da abin da zai taimaka ma al'umma. So ina taxin ɗin kowa sai ya ba da gudunmuwa ta su ne nan muke tara waɗannan kuɗin. Da ni kaina zakata ina sa ta cikin wannan aikin da waƙafi, duk muna tarkatawa sai mu yi wannan aiki duk shekara. Wannan shine inda muke samun kuɗi.
Ko akwai kira da za ka yi ga masu hannu da shuni da su riƙa kwaikwayo da irin wannan, musamman a irin wannan lokaci, domin taimakawa waɗanda ba sa da ƙarfi da kuma marayu?
Ai to ko da yake ba malami ba ne, amma zan ari rigan malamai. Kullum ana ta huɗu ba. Duk wa'azin da zaka buɗa sai ka ji ana ta gayin muhimmancin ciyarwa. Allah Maɗaukakin Sarki yana son mai ciyarwa, ya yi tanadin gidan aljanna wanda ka ciyarwa, masu ba da zakka Allah na son su don umarni ne na Allah, yana cikin shika-shikan musulunci duk da sauransu. Amma da haka yana ƙara kira, ka san kamar waɗan wani malami ne ya ce ba kowa ka iya yi ba sai wanda Allah ka so da rahama ta yi. Babu arzikin da ya ka roƙi Allah ya maka arziki, kuma Allah ya maka arzikin ɗaukar dukiyar nan ka ba al'umma, kuma Allah ya sa ma mutanen son abun. So duk duka arziki ne. So ba kowane mai arziki Allah ka mai rahama ya zanki ɗaukar dukiya yana ba wuya ga abun, saboda ita dukiya ya uwar ce. To duk wanda ya zo zai raba ka da ita, to in ba ikon Allah ba, to ba kowane wanda Allah ka so, sai wanda Allah ka so da rahama ta yake ɗauka abu ne ba don Allah.
To shi wanne tabbaci za ka ba mu na cewa waɗannan tallafi na palliative sun kai ga yadda wanda ake?
Ai kana gani zanne nake yi, ba wai bayarwa nake a kai a kai ma wani ba. Na farko muna tantancewa ainihin marayu daga gajiyayyu, ba wai wani ka kawo, a ni ka kallo. Yawanci duk ƙungiyoyin da kuka ga ana kira JIBWIS da JAF da waye, ƙungiyoyi ne waɗanda suke gayyata ta su ce Allah suna gayyata ta in zo za su raba kayan marayu wanda sun ka tara za su yi don Allah. To ni kuma daga nan sai in ce to na baku allocation duk shekara ku zanki kawo cikin marayun ku in sun maku yawa, ni ku kawo min, zan zanki ba su nawa. Ba wai zuwa kai mutane kai ka bani list ba. Sannan in ka zanna nan yanzu ka gani daga nan har zuwa la'asar har mangariba, kai an fara nan har kwana 5